'Yan ta'adda sun tarwatsa ƙauyuka 50 a Zamfara. Addu'a kaɗai ba za ta gyara Najeriya ba, in ji Sheikh Ismail Maiduguri. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Alhafiz Sheikh Ismail Maiduguri ya yi wata magana mai girman gaske wadda ta zaburar da 'yan Najeriya akan cewa duk wanda ya tsaya yana cewa addu'a za ta gyara Najeriya to ya yaudari kanshi. Don haka kalmar da 'yan Najeriya suke yawan faɗa a koda yaushe cewa Najeriya sai addu'a, Najeriya sai addu'a, to kawai suna ɓata lokacinsu ne. Sheikh Ismail Maiduguri ya ba da wata ƙwaƙƙwarar hujja akan wannan magana, inda ya ce ko fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam sai da ya aiki da jikinsa sannan ya haɗa da addu'a, daga nan kuma sai Allah ya shiga lamarinsa ya kawo masa taimako. To tun da har annabi ɗan gatan Allah zai yi aiki da jikinsa sannan ya haɗa da addu'a, kai wane ne kenan da zaka ce iya addu'a za ka yi ba za ka yi aiki da jikinka ba? Ko a lokacin baya ma fitaccen mai yawan maganganun nan akan shugabanni wato Aisha Yusufu ta taɓa yin irin wannan maganar sak kamar yadda malam ya faɗa 100%. Ita ma a lokacin da ta yi magana har sai da ta kawo misali da annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yadda malam shi ma ya kawo yanzu. Sai dai ita Aisha Yusufu a lokacin da ta yi nata bayanin yawancin mutane sun aika mata zafafan maganganu da zage-zage. Kafin dai mu ɗora a labarin, ga wannan saƙo daga bakin malam zuwa ga kafatanin 'yan Najeriya musamman masu cewa sai addu'a, sai addu'a.
Gyaran Najeriya addu'a za ta zo ne matakin ƙarshe wallahi. Ita duniya ba ta wanda ya aiki ne kawai. Ko ba ka sallah, ko ba ka tauhidi, in kai aiki na gaske a duniya Allah zai baka duniya. Manzo Allah ya ce Allah yana ba da duniya da wanda yake so da wanda baya so. Shi yasa yanzu da ka je America da Ingila da Faransa za ga titunansu sun fi namu kyau. Sun yi addu'a ne? Asibitocinsu sun fi namu kyau, addu'a suka yi? Eh? Lantarkinsu ta fita mu zama, addu'a suka yi? Me suka yi? Aiki suka yi. To ita duniya sai ka yi aiki za ka yi tukuna first, sannan ka roƙi Allah ɗin matsayinka na mumuni kaya da Allah ne mai yi, sai ka roƙi Allah ka ce Allah ka taimake ni akai. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo hadisi a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar sai gashi nan ya daga hannu yana ta addu'a, yana Allahumma ati ma wa'adtani, Allah ka bani abin da ka min alƙawari na nasara. Allahumma ati ma wa Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allah ka zartar da alƙawarin da ka mini zaka ban nasara, ka taimake ni. Yana Allahumma in tahlik hadhihi al-isabatu min ahli al-islam la tu'bad fil ardi, Allah in ka bari aka halakar da wayannan musulman ba za a taba samu, ba za a ƙara bauta maka ba wallahi, iyakacin musulman kenan. Yana kallon alƙibla ya ta addu'a har mayafinsa yana faɗuwa, sai da na Abubakar yana ɗauka yana maida masa. Kirarin da kake yi wa Allah ya ishe ka wallahi, Allah zai baka, Allah zai zartar da alƙawarin da ya maka wallahi. Sai Allah ya sakar da iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdafin. Wannan addu'ar Allah sai ya sauka da ayar yayin da kuke neman agajin Ubangijinku to ya amsa muku, sai ya amsa muku ya ce ni zan karfafe ku da mala'iku 1000. Amma kwanciya ya yi addu'ar ko a fagen faman ne yana kan aikin, yana kan aikin ne, yana fagen dagar gasa ana gwabzawa suna aiki, sai yake roƙon Allah to ya taimake shi. To Allah sai ya kawo masa mala'iku suke ba shi back up saboda ya fito ya aiki. Amma kawai ku 'yan Najeriya kullum Najeriya sai addu'a, ƙasar nan sai addu'a, in ji waye sai addu'a, sai kun yi aiki, sai kun nuna kishin ƙasarku, shugabanni sai kun daina sata, kun riƙe amana, kun rantse da Ƙur'ani da Bible, shi yasa ku gama satar sai hawan jini da hawan ruwa da ciwon siga da ciwon gishiri da ciwon baya da ciwon ƙafa. Likitoci su ta cin wannan kuɗin. Kajin nan Da su nama, likita ya ce ka karci, ka cire banka sun kare. Sauran yanzu namu ne, mu za mu ci. Kudin haramun. Kun sace dukiyar ƙasa, kun fidda ita wata ƙasar, kun je kun ɓoye tsabar ku, ba ku da imani, ba ku da hankali. In za ku yi satar ma, mu yanzu mun yadda ku sato kuɗin Najeriya ku kashe shi a Najeriya, mun yadda, mun yafe. Amma tsabar mugunta ka sace kuɗin Najeriya ka kai ta wata ƙasa, tsaba kai azzalimi ne. Allah ya isa wallahi. Sai na faɗa. Na'am. Wa ma tawfiqi illa billah, kuma alai tawakkaltu. In uridu illa lislaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Gyara nake so ayi, ina kishin Najeriyar mu saboda ba mu da wata ƙasa fiye da nan. Ku gina ƙasar ku, ku ceci ƙasar ku, ku haɗa kai a gina ƙasa, kowa ya ji daɗin ƙasar, sannan sai addu'a. Amma wai Najeriya sai addu'a? In ji waye? Najeriya sai da aiki. Ma'aikacin gwamnati ya je ofis a kan lokaci ya yi aikinsa, likita ya je asibiti ya yi aikinsa, ko ɗan sanda ya yi aikinsa, soja ya yi aikinsa. Ni ma sabon mai wa'azi ne aikina, tsohon mai jan baki, ni ma ne aikina. Sannan sai mu yi addu'a.
To gaskiya dai kai tsaye wannan ɗabi'ar 'yan Najeriya ce. Mai garkuwa da mutane zai je ya sace mutane ya garkuwa da su, ya karɓi kuɗin fansa, ya kashe na kashewa, ya wulaƙanta na wulaƙantawa. Amma daga ƙarshe ɗan Najeriya sai ka ji ya ce ai sai addu'a, sai addu'a. Su ma wasu daga cikin shugabanni a ƙasar su ɗebi kuɗi su saci kuɗin talakawa yadda ransu yake so, su bar talaka a cikin halin tashin hankali da bala'i da masifa da damuwa da kuma tsananin talauci. Daga ƙarshe kuma sai shi wannan talaka ka je yana cewa sai addu'a, sai addu'a. Wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda sun tauraza ƙauyuka ɗaya-ɗaya har ƙauyuka 50 a jihar Zamfara. 'Yan ta'adda sun kori al'umma daban-daban daga ƙauyuka har 50 tare da yin garkuwa da ɗaruruwan mazauna yankin bayan shafe makonni ana ta kai hare-hare a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara, kamar yadda wani ɗan majalisa daga yankin ya tabbatar. Ɗan majalisar mai suna Bello Hassan, wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Zurmi da Shinkafi a majalisar wakilai ta jihar Zamfara, ya shaidawa BBC Hausa cewa 'yan ta'addan sun kashe 'yan sanda guda biyu da kuma jama'ar gari guda uku. Ɗan majalisar ya ce aƙalla ba a ƙasar ba, an yi garkuwa da mutane sama da 500 a ƙauyukan da abin ya faru. Ya ce a yanzu haka mutane da dama sun bar gidajensu, sun haƙura da garuruwansu gaba ɗaya sun yi hijira saboda tsabagen tashin hankalin da ke faruwa a garuruwan. Ɗan majalisar ya ce a ƙauyen Kanwa a ranar Asabar, 'yan bindiga sun kashe mutane uku tare da yin garkuwa da wasu mutane sama da 30. A gidan Shaho da ke unguwar Nasarawa a ranar Litinin sun kashe 'yan sanda biyu tare da raunata mutane da dama. Yanzu muna ƙoƙarin gano adadin mutanen da suka ɓata bayan harin na baya-bayan nan. Ɗan majalisar a bayanin nasa ya ƙarƙare da cewa maganar gaskiya ita ce jami'an tsaron da aka tura jihar Zamfara sun gaji. Wasu daga cikinsu da aka tura yankunan sun zarce tsawon lokacin da ya kamata su zauna a can. Da yawa daga cikinsu sun kai kusan shekara 10 a Zamfara. Sun daɗe fiye da yadda ya kamata, suna buƙatar a canja su. Mun kai rahoton wannan batu ga hukumomin da abin ya shafa, amma ba su ce mana komai ba.